ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddarci sake dawo mu a wannan masallacin mai albarka, wanda yake ƙarƙashin gida kuma na ɗaya daga cikin iyayenmu masu albarka, former SSG Alhaji Sahabi Isa Gada. Allah ya ƙara ma rayuwarsa da zuri'arsa albarka, da sauran 'yan kwamitin wannan masallaci tun daga kadi. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi da goyon bayan da suke bamu a duk lokacin da muka zo a wannan masallacin. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarci sake haɗuwar mu a wannan rana ta Talata, 6 ga watan 12 na Musulunci, Zulhijja, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake yau 5 ne ga watan 7 miladiya, idan lissafin ya inganta, shekara ta 2022. Muna Allah maɗaukakin sarki godiya da ya yadda wannan kwamiti mai albarka na da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, reshin wannan karamar hukuma ta Sokoto ta Kudu, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan kwamiti albarka, wanda yake ƙarƙashin jagorancin babanmu kuma malaminmu, Malam Haruna Bawa Magaji. Allah ya ƙara ma rayuwarsa da zuri'arsa albarka. Muna tare da 'yan uwa a wannan bagire masu albarka, tun daga 'ya'yan wannan kwamiti da iyaye da malamai baki ɗaya. Allah muke roƙo ya ba mu ikhlasi da yi don neman yardarsa. Muhadarar mu a yau za ta yi magana ne akan falala da kuma abin da wa'annan kwanaki suka kunsa, falalar 10 na farkon wannan wata na Zulhijja, da kuma ibadun da a ciki, da kuma abubuwan da wa'annan kwanakin suka kunsa, da kuma falalarsu a nasi na Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malamai suka yi bayani daban-daban, wa'annan kwanaki, duk kwanakin duniya baki ɗaya, to babu kwanaki masu daraja mutlaqan, masu falala kamar wa'annan kwanakin. Don haka shi yasa hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk cikin kwanakin duniya da yinnan duniya, babu wasu kwanaki da yinnai waɗanda aikin ƙwarai a cikinsu ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar waɗannan kwanakin guda 10 na farkon watan Zulhijja. Don haka waɗannan kwanaki kwanaki ne masu falala, masu daraja, kuma shaida daga bakin da baya ƙarya, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan manzon Allah sallallahu ya ce haka, cewa babu wasu kwanaki da suka fi falala, suka fi daraja kamar waɗannan kwanakin, sai sahabbai suka yi tambaya, suka ce: "Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin yanzu waɗanga kwanakin har jihadi sun fi shi falala?" Manzon Allah ya ce har jihadin ma sun fi shi falala, saboda a nuna muna muhimmanci da falala na wa'annan kwanakin guda 10. Don haka wa'annan kwanakin suna da falala kamar yadda muka ji a hadisi tabbatacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce sai dai mutumin da ya fita wurin yin jihadin, ya fita da dukiyarsa da 'ya'yansa da dukkan abin da ya mallaka, kuma bai dawo da komai ba, ma'ana har shi ya yi shahada da duk abin da ya tafi. Don haka wannan hadisi da sauran hadisai da suke nuna falala na wa'annan kwanaki, kwanaki ne masu falala wa'anda ya kamata mu yi amfani da su domin mu yawaita ayyukan alkhairi a ciki.
Wayannan kwanaki idan ka aikata ayyuka a ciki, za a lillinka ma lada fiye da sauran kwanaki. Don haka ana lillinka lada da yawa a cikin yinnai na wayannan kwanakin. Kamar yadda malamai suka faɗa, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da wa'annan kwanakin a farkon Suratul Fajr, yake cewa: "Wal fajr wa layalin ashir wa shaf'i wal watr." To, layalin ashir ɗin nan, Abdullahi dan Abbas yana da maganganu guda biyu, irin su Mujahid da sauran malamai magabata. Idan ka duba tafsiri, zaka ga malamai sun yi bayani game da wa'annan maganganu da yawa. Wasu malamai sun faɗi maganganu dai da yawa kamar da malamai suka kawo, amma magana wadda ta fi rinjaye, kamar da Ibn Kasir ya kawo, shine wa'annan kwanakin ne na Zulhijja, su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da su. Kamar yadda malamai suke faɗa, al'azimu la yuqsamu illa bil azim, mai girma baya rantsewa da abu sai mai girma. Don haka idan Allah ya rantse, dama shi Allah mai girma ne, to ba zai rantse ba sai da abu mai girma. Don haka Allah ya rantse da wa'annan kwanakin masu falala, masu daraja, ba don komai ba sai don luɗufinsa da rahamarsa da tausayinsa ga bayi na lillinka ayyukan alkhairi idan muka aikata a cikin wa'annan kwanakin. Allah ka ba mu ikon yawaita ayyukan alkhairi a cikin wa'annan kwanakin masu yawa. Hakanan ma an samu hadisi kamar yadda ya zo ingantacce, babu wani ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake ‘yanta bayi da yawa a cikin rayuwa ta duniya kamar cikin wa'annan kwanakin a ranar, kamar ranar Arafa. Kuma ranar Arafa tana cikin wa'annan kwanakin masu falala. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon amfanuwa da wa'annan kwanakin baki ɗayansu. Don haka shi yasa malamai suka yi bayani daban-daban da me da me ya kamata mu aikata a cikin wa'annan kwanakin. Wa'annan kwanaki ana son abubuwan da ya kamata mu yawaita aikata su, mu yawaita aikata alkhairi. Idan aka ce alkhairi, dukkaninmu mun san abin da ake nufi da aikata alkhairi. Mu yawaita ibada a cikin wa'annan kwanakin, mu yawaita dukkan nau'uka na aikin alkhairi, sada zumunta, nasiha, taimaka mu mabukata, ciyarwa da duk sauran ayyuka, dukkan nau'i na ayyukan ƙwarai ya kamata mu yawaita aikata su a cikin wa'annan kwanakin masu albarka. Daga ciki ana son a yawaita ibada. Daga cikin ibadar da ake so, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dama, ya baki dama, shine ki yawaita azumin nafila a cikin wa'annan kwanakin. Kai ma ka yawaita azumin nafila a cikin wannan kwanakin, domin kwanaki ne da ake linka lada. Malamai ma suka ce duk da wanda ake bi rankon azumin watan Ramadan, to idan ya samu dama ya ranka su a cikin wa'annan kwanakin masu falala na farkon 10 na Zulhijja, to zai samu falala, gashi ya ranka azuminsa, kuma zai ƙara samun falala na wa'annan kwanakin guda 10. Don haka yana da kyau mu yawaita azumma. Ba a samu hadisi tabbatacce ba cewa manzon Allah ya azumci wa'annan kwanakin gaba ɗaya, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu bata ga yana yin wa'annan azumin ba. To malamai sun yi magana cewa cewar da Nana Aisha ta yi bata ga manzon Allah sallallahu yana yi ba, ba shi ke kore baya yi ba, ba shi ka kore ba za a yi ba. Don haka shi manzon Allah sallallahu yana da ibadu da suka keɓance shi, wanda da ni da kai duk ba mu iya yin wa'annan ibadun, amma wa'anga muna iya yin su. Don haka ko an ce manzon Allah bai yi ba, to ba shi zai hana mu ba za mu yi ba. Don haka falala ce mai yawa, idan ka samu dama ka azumci wa'annan kwanakin gwargwadon buƙata. Idan ka samu ka yi azumi biyu, ka yi uku ko huɗu ko biyar, in ma ka samu ka yi azumin guda tara baki ɗaya, tun daga 1 ga wata har zuwa 9 ga wata, azumin ranar Arfa kenan. Don haka ana son a yawaita ibada. Daga cikin ibadun da ake so, ana son a yawaita sallan nafila. Sallan nafila tsakanin azuhur da la'asar, bayan magariba, bayan isha'i, da kuma sallar dare. Duk wa'annan kwanakin ana yawaita ibada a cikinsu. Don haka yana da kyau mu yawaita ibada a cikin wa'annan kwanakin. Kuma Allah muka roƙo shi sauƙaƙe muna, shi ba mu nasara, ya ba mu ikon yawaita ibada a cikin wa'annan kwanakin. Daga cikin abin da ake buƙata mu yawaita a cikin wa'annan kwanakin, ana buƙatar mu yawaita taimako da ciyarwa. Abin da muke da ƙaramcin shi a cikin wannan al'umma shine ƙaramcin masu taimakawa. Akwai masu taimakawa gwargwado, amma dai suna da ƙaramci a cikin al'umma. Don haka yana daga cikin abin da ya kamata mu tarbiyyantu da shi, mu saba da ciyarwa da taimakawa, mu saba da ɗebe dukiyarmu domin taimaka ma bayin Allah. Idan Allah ya baka wadata, ka sani akwai wanda ka fi shi ƙarfi, ka ciyar da shi, Ka yi mai infaki, ka bashi fi sabilillahi, kuma ka nemi ladaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, Allah maɗaukakin sarki yana kiran masu imani, masu tsoron Allah, su zama masu ciyarwa, kamar yadda Allah yake faɗa: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin." Allah yake cewa: "Wasari'u, ku yi gaugawa." Masu imani suna gaugawa ne wurin aikata alkhairi. Ku yi gaugawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ila maghfiratin min rabbikum, zuwa ga samun wata gafara ta musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka gafarta muna. Wa jannatin, haka nan ku yi gaugawa zuwa ga aikin da zai sa ku samu aljanna a ranar tashin alkiyama, wadda misalin aljanna Allah maɗaukakin sarki ya ce arduha samawati wal ard. Misalin da zan gane, kai ka gane, mu mu gane, shine faɗinta kamar faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai, shine misali. Don haka ya zaka kwatanta faɗin aljanna? Kaga Allah ɗaya san faɗinta kenan. Don haka aljanna, kamar yadda Ibn Daqiq al-Eid yake cewa, wannan misali ne Allah ya bayar, faɗin aljanna ya ma wuce haka. Allah ka ba mu aljanna don rahamarka. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya fi kowa, wanda a talaka gaba ɗaya aljanna, wanda ya fi kowa shine muttafaqun alaihi, shine na ƙarshe daga shiga aljanna, shine za a bashi kwatankwacin wannan duniya sau 10. Kuma shine na ƙarshe, da ya shiga aljanna ba wanda zai ƙara shiga. To me kake tunani ga wanda ya fara shiga kenan? Allah ka ba mu aljanna. Don haka aikin aljanna gaugawa ake yi, gaugawa ake yi domin a samu aljanna. Babu wanda ya san wani aiki ne zai kai ka aljanna, ba wanda ya sani. Magabata so da dama ana ganin su a mafalki, ana tambayar su: "Wane, karantarwa ka yasa ka shiga aljanna? Wane, me yasa ka shiga aljanna?" Wani zai ce a sanadiyar shayar da ruwan da yayi shine Allah madaukakin sarki yasa ya samu aljanna. Don haka samun aljanna ayyukan alkhairi ake gaugawa a aikata. Allah ka ba mu ikon aikata. Don haka Allah ya ce uiddat lil muttaqin. Allah ya yi tattalin wannan aljannan ne ga masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu cikin masu tsoron Allah na gaskiya. Sai Allah ya ce su wane? Kamar ka tambaya, sai Allah ya ce su ne alladhina yunfiquna fis sarra'i, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a lokacin da suke da wadata. An yi albashi, ko kuma an samu riba ta zo, ko kuma an samu dukiya mai albarka, an noma, an samu 'ya'yan gona, gona noma ta yi albarka, suke ciyarwa a cikin wadata. Idan Allah ya sauƙaƙa musu, ya ba su wadata, sai su ciyar, su bayar gwargwadon wadatar da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Wannan ɗabi'a ce kuma sifa ce ta masu tsoron Allah, kuma waɗanda za su samu aljanna. Domin da Allah ce wa iddatul muttaqina, sifar suwa aka kawo? Sai aka fara kawo sifar masu ciyarwa domin a nuna ma muhimmancin ciyarwa a cikin addinin Musulunci. Allah ya ce alladhina yunfiquna fis sarra, su ne waɗanda suke ciyarwa a cikin yalwa, idan suna da wadata za su bayar. Wadarra, haka nan cikin kunci, babu da yawa, idan suna da yawa za su ciyar, idan ma babu da yawa za su ɗauka gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore musu su ciyar. Wanda wannan shi muke buƙata a wannan zamanin. Ana buƙatar a samu masu tallafa ma mabukata. Muna da mabukata da yawa, marayu ga sunan da yawa, 'yan gudun hijira sun mana yawa. Ya kai bawan Allah, kai da Allah ya ba wadata, ka ji tsoron Allah ka taimaka musu. Dukiyar da Allah ya baka ba a likkafani da aljihu, anan za ka barinta. Idan Allah ya baka wadata, ya baka ne domin ya jarabta ka, ya baka ne domin jarabawa. Wadatar da Allah ya baka, ka yi amfani da ita ka taimaka ma bayin Allah. Don haka sifa ce ta 'yan aljanna, su ne masu ɗebe dukiyarsu su taimaka ma bayin Allah, masu ɗebe dukiyarsu su taimaka ma addinin Allah. Allah ka azurta mu da halal, kuma ka ba mu ikon taimaka ma addini, ka ba mu ikon taimaka ma mabukata. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa wurare daban-daban: laisa alaika hudahum, laisa laka min al-amri shay'un, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim, ko kuma ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun azim, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu fayudha'ifa lahu Adhafan kathira. Na'am, fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Don haka Allah maɗaukakin sarki yana kira gare mu mu zama masu ciyarwa. Duk lokacin da ka ciyar, wallahi Allah zai baka mamaye. Duk wanda ke ciyarwa, wallahi sai Allah ya bashi. Amma duk wanda ya zama ɗan ƙanƙamo ne, shi bai bayarwa, bai cirewa ya bayar, to ko da yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna, babu wata rana da rana take fitowa face mala'iku guda biyu sun sauko a nan duniya. Ɗaya zai yi addu'a ya ce, ya Allah, duk mai ciyarwa, mai bayarwa, mai kyauta, mai sadaka, ya Allah ka bashi mamayewa, ka sanya albarka a dukiyarsa, ka ƙara mai albarka, ka ƙara mai arziki a cikin dukiyarsa da zuri'arsa. Wanda kuma yake bai bayarwa, shi kuma mala'ikan ɗaya ce, ya Allah, duk wanda Allah ya ba ya zama na bai bayarwa, ya riƙe, ya tauye, ya Allah ka jarabci dukiya ce da talaha. Kaga babu daɗi a cikin wannan, domin mala'iku suka yi wannan addu'a, kuma babu sahiyar da ke wayewa sai waɗannan mala'iku sun yi wannan addu'a. Wannan yana nuna muna muhimmancin ciyarwa. Ya ku bayan Allah, wallahi al'ummar mu tana buƙatar taimako. Mabukata sun yi yawa, ana buƙata a agaza musu. Allah ka kawo muna ɗauki gaba ɗayan mu, ka ba mu ikon taimaka ma waɗanda ba su da shi. Don haka ciyarwa tana daga cikin abun da ɗan adam zai samu lada ƙwarai da gaske. Don haka a cikin waɗannan kwanaki ana son ka ciyar gwargwadon abun da Allah maɗaukakin sarki ya baka. Allah ka ba mu ikon yi. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu aikata na aikin alkhairi a cikin waɗannan akwai sadaka, akwai sada zumunta. Duk yana daga cikin abun da ya kamata mu lura da su ƙwarai da gaske, sadaka da sada zumunta. Allah ka ba mu ikon yi. Daga cikin abun da ya kamata mu lizimta a cikin waɗannan kwanakin masu falala, masu daraja, shine yawan karatun Alkur'ani. Idan kana da dama, ka sabke Alkur'ani a cikin waɗannan kwanakin masu daraja, domin za ka samu falala ƙari fiye da waɗanda ba waɗannan kwanakin ba. Gwargwadon abun da ya samu, idan ba za ka iya saukewa ba, to gwargwadon abun da ya samu ka karanta Alkur'ani, za ka samu falala kuma rayuwarka za ta yi albarka. Allah ka ba mu ikon aikata. Abu na gaba kuma shine ana son mutum ya yawaita ambaton Allah. Ambaton Allah, babban ambaton Allah shine karatun Alkur'ani. Yana daga cikin babban zikiri. Abdalu zikiri la ilaha illallah, wa abdalu du'a alhamdulillah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka mafificin zikirin da zaka yi shine ka ce la ilaha illallah. Mafificiyar addu'ar da zaka faɗa ita ce ka ce alhamdulillah. Don haka wa'annan kwanakin ana son mu yawaita addu'a, mu yawaita ambaton Allah a cikinsu. Don haka yawan ambaton Allah ibada ce da ake amfani da halshe. Don haka duk ibadar da ake yi ba da halshe ba, to Allah bai ce a yi ta da yawa ba. Amma mafi yawa duk ibadar da halshe ake yin ta, to Allah maɗaukakin sarki da yawa yake cewa a yi. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikiran kasira. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Fa idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Don haka wadh-dhakirina Allaha kasiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Don haka ambaton Allah yana daga cikin abun da ya kamata mu yawaita ambaton Allah. Kuma babu kalmar da za ka yawaita ambaton Allah mafi daraja kamar ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hadisi ne tabbatacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa'annan kalmomi ne masu sauƙin faɗa ga halshe, amma masu cika ma'aunin bawa. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Don haka babu inda za ka shiga baka wannan. Kana bisa mashin kana iya yi, kana kwance za ka iya, kana zaune za ka iya, kana tuƙe mota za ka iya, duk inda kake za ka iya yi. Ba duk yanayin da kake, in ba cikin toilet ba, nan ne kaɗai ba ambaton Allah. Kuma ko shi inda ba ambaton Allah, lokacin da kake gabatar da, kake gudanar da abun da ya kai ka a cikin toilet, lokacin da kake fitsari ko kake bayan gari, to a lokacin ba ambaton Allah. Ina fatar mun fahimta. Don haka yana da kyau mu lura ƙwarai da gaske. Ambaton Allah yana daga cikin abu mai muhimmanci da ke sa bawa ya samu rayuwa mai albarka. Allah ka ba mu ikon yi. Don haka duk inda kake ka yawaita ambaton Allah. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Abu na gaba da ake so mu yi shine azumin ranar Arafa, domin a cikin waɗannan kwanakin a ciki ne ake Azumin ranar Arfa kuma hadisi ne tabbatacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi dangane da azumin Ashura, ya ce yana kankare zunubin shekara ɗaya. Aka tambaye shi game da azumin ranar Arafa, ya ce yana karkare zunubin shekara 2, wadda ta wuce da wadda da ni da kai ba wanda ya san zai kai gobe. Allah ka samu cika da imani. Don haka yanzu ka zo ka yi azumin ga fi sabilillah, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban. Dama ka'idar ibada shine imanan wa ihtisaban, kayi imani kuma kana mai neman lada a wurin Allah subhanahu wata'ala. To kayi wannan azumin fi sabilillah, kayi don Allah, kayi ikhlasi, kuma kayi wannan azumi, babu wanda ke da tabbacin zai za a sake yin wata shekara da shi. Allah ka azurta mu da kyakkyawar cikawa. Don haka wannan azumi yana karkare zunubin shekara 2, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana da kyau mu azumci azumin ranar Arfa, domin akwai falala mai yawa a cikin wannan azumin. Allah ka ba mu ikon azumtarsa. Akwai wata shubuha ga WhatsApp, an turo min tambaya: malam, me hukuncin a yi azumi ranar Juma'a? Saboda hadisai sun tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ba a azumi ranar Juma'a. Hadisi ne a cikin Sahih Bukhari guda uku: akwai hadisin Jabir, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Juwairiya. Duk tabbataccen hadisi ne. Hadisin Abu Huraira ya zo yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu yake cewa kada ɗayan ku yayi azumin ranar Juma'a face yayi azumi ranar Alhamis, ko kuma idan yayi azumi ranar Juma'a kai ya batta ita kadai, sai ya hada da ranar me? Ranar Asabar. Ina fatar mun fahimta, hadisi ne tabbatacce. Sannan hadisin Jabir shi kuma yake cewa manzon Allah sallallahu ya hana a yi azumin ranar Juma'a kadai, sai idan mutum zai yayi niyyar yayi azumin ranar Alhamis ko kuma ranar me? Ranar Asabar. Hadisin Juwairiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai mata ziyara, sai ya same ta tana azumi ranar Juma'a. Sai manzon Allah ya tambaye ta, shin ke ya azumi jiya? Sai ta ce a'a. Sai manzon Allah, to za ki yi gobe, kina da niyyar zaki na gobe? Ta ce a'a. Sai manzon Allah ce to ki kar wannan azumin. Me manzon Allah yake nufi a nan shine ba a keɓance azumin ranar Juma'a ita kaɗai kake azumin nafila, ba a yi, ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar mun fahimta. Don haka ba wai ranar Juma'a ce ba a azumi ba, ba a keɓance azumi me a ranar Juma'a. Ina fatar mun fahimta. Don haka za a yi azumin ranar Arfa duk ranar da ya faɗo. Yaushe ya faɗo? Yana iya faɗuwa ranar Alhamis, haka ne ko ba haka ba? Yana iya faɗuwa ranar Asabar. Don haka za a yi azumin ne saboda yana ranar Arfa, ba yana ranar mi ba, ba don ya faɗo ranar Juma'a ba, domin kowace rana ya faɗo za a yi mi? Za a yi. Ina fatar mun fahimta, domin wancan umumi ne kuma wanga kuma khas ne. Ina fatar mun fahimta. Don haka yana da kyau mu lura ƙwarai da gaske, kan mu bari mu yi sakaci da wannan falala. Ranar Juma'a rana ce ta Arafa, kuma rana ce da ya kamata mu da annan ba mu je aikin hajji ba, Allah ka gwada mana wata shekara, ni da Mallam Haruna muna can, sai mu yi ta muka addu'a daga baya, ku kuma ku zo baya, ko ba haka ba, Mallam Khalid? Don haka yana da kyau kan mu yi to Allah ya gwada mana gaba ɗaya muna can wata shekara ko. Don haka yana da kyau mu lura ranar Arafa, su waɗanda an Madina, Makka ba sa azumi, amma mu da annan Najeriya za mu yi azumi, ko ba haka ba? Don haka kan mu yi sakaci ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yi kuma ya sa mu yi don neman yardarsa. A cikin waɗannan kwanaki, ranar Arfa rana ce mai falala, rana ce mai daraja, rana ce da Allah maɗaukakin sarki ya cika ma ɗan adam ni'imarsa, rana ce da Allah ya cika wannan addini, rana ce da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Don haka Allah ya ce a yau na cika muku addini na, na cika muku ni'imata. Babu ni'ima duk duniya wallahi kamar addinin Musulunci. Allah ka kashe mu muna musulmai na gaskiya. Don haka Musulunci shine babban ni'ima ga ɗan adam. Wallahi ba idan Allah ya baka wadata jarabawa ne, amma Allah ya baka ni'ima ta addini, wallahi wannan zaɓe ne daga Allah. Wallahi wannan addinin da kuke gani da da kuɗi ake saya ne, wallahi ko iyayenmu da kakanninmu ba za su je shi ba, saboda tsarin da Allah ya sa a cikin wannan addini. Amma Allah ya ka musulmi, ya baka lafiya, amma kana nan kana ta gunguni, Wai saboda Allah bai baka katon gida ba, bai baka mukami ba, bai baka mota ba, bai baka mashin ba, amma ga ka musulmi, idan ka mutu da tauhidi aljanna zaka je. Da wanda ya ji daɗin duniyar da wanda ma bai ji daɗin duniyar ba, duk a kwana a tashi ina za a koma? Duk a wurin Allah za a je. Babban babban nasara ga rayuwa shine mutum ya cika da imani. Allah ka azzurta mu da cikawa da imani. Don haka yana da kyau mu sani wannan rana ita ce rana ta hajjatul wada da manzon Allah sallallahu yayi hajjin bankwana. Da gare ta manzon Allah bai ƙara yin wata hajji ba, sallallahu alaihi wasallam. Don haka a wannan rana ne Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya cewa ya cika ma mutane addini. Allah ka kashe mu muna musulmai. Don haka shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, yake cewa addinin musulunci tun daga wannan rana ya riga ya cika, bai buƙatar ƙari. Yanzu babu hukuncin da za a buƙata a ce ga wasu farfesa, ga wasu consultant za su zauna su ce ai ga hukuncin da Allah ya, akwai gyara, a ƙara da kaza. Musulunci bai buƙatar wannan. Musulunci bai buƙatar ilimin kowa, wai a ɗauko ilimi ne a sa cikin addini. Ina fatar mun fahimta. Yanzu da za a tara duk masu ilimin duniya akan su zo su ce abu kaza da Allah ya ce haram na, su ce halal ne, musulunci bai da buƙata. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Don haka shi musulunci babu wani abu da zaka ƙara a ciki, kawai ka bi ake so, ba a buƙatar komi naka a ciki. Yadda ka isko shi da manzon Allah ya zo da shi, haka ake so ka yi shi. Allah ka samu mutu muna musulmai na gaskiya. Don haka azumin ranar Arfa azumi ne mai falala. Kowace rana ya faɗo za a yi shi. Za a yi shi ranar Juma'a idan ya faɗo, za a yi shi ranar Asabar, saboda ranar Arfa ne, ba ranar ba ne. Ina fatar mun fahimta. Za a yi azumin ne saboda yana ranar Arfa, ba za a yi shi azumin ba ne wai don ya faɗo rana kaza ko kaza. Ina fatar mun fahimta ko? Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a rayukanmu. A cikin wa'annan kwanaki a ciki ne ake yin layya ga wa'anda ba su je mi ba, ba su je aikin hajji ba, wa'anda a hajji kuma za su yi hadaya. Ina fatar mun fahimta. Don haka layya tana da ta'arifi, tana da hukunci, tana da falala. Akwai hikimar da Allah maɗaukakin sarki ya sa ya shar'anta a yi layya, kuma tana da hukunce-hukunce da sauransu. Don haka layya, daga cikin abin da malamai suka yi bayani shine ma yuzbahu min bahimatil an'ami ayyaman nahari taqarruban ila Allah ta'ala. Shine ma'anar layya, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine dabbar da za a yankawa, ɗaya daga cikin dabbobi waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ce albahimatul an'am, dabbobin ni'ima, a ranar yanka, a ranar layya, ranar sallah. Za a yi ta ne saboda mi? Taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Za a yi ne domin neman kusanci da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan shine dalilin da yasa ake yin layya. Ba za ka yi layya ba saboda a ce unguwarku kafi kowa yanka sa mai girma. Za ka yi layya ne fi sabilillahi. Idan ka yanke Sakkwato gaba ɗai ba don Allah ba, wallahi ba ta da amfani. Idan duk dabbobin jihar Sokoto gaba ɗaya kai ka yanke su, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wanda yayi don Allah shine zai samu lada. Don haka wanda ya yanka bunsuru fi sabilillahi, kai da ka yanka raƙumi ba don Allah ba, don alfahari, baka da lada a wurin Allah. Allah ka tsare mu da yin ibada ba don Allah ba. Don haka ibada ana yin ta ne domin neman yardar Allah. Wallahi duk ibadar da ba a yi ta don neman yardar Allah ba, wallahi ba ta da amfani. Kuma wallahi malamai suka ce da kai ibadar da ake yi don neman yardar Allah kai ta ba don Allah ba, gara ma ka yi. Domin idan ka yi ibadar da ana yin ta ne domin a samu neman yardar Allah, kai ta don ka samu neman yabon wani ko yardar wani, to wallahi baka da ka ja ma kanka hitina a ranar tashin alkiyama. Allah ka wanke zukatanmu ka samu yi don neman yardarka. Don haka ita layya ana yin ta ne fi sabilillahi, ana yin ta ne don Allah. Allah ka ba mu ikon yi. Wayanda ba su da rago Allah ka ba su, wayanda adda kuma Allah ya sa musu albarka ya tsare musu. Don haka yana da kyau mu sani ita layya ana yin ta ne don neman yardar Allah. To menene asalin layya? Asalin layya ta samu asali ne tun daga kakan annabawa, shine Annabi Ibrahim alaihi salam, da Allah ya umarce shi ya yanka ɗansa ko? Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Don haka wannan ita ce asalin layya, kuma ita ce sunnar Annabi Ibrahim alaihi salam, manzon Allah ya ƙara sunnanta ta. Ina fatar mun fahimta. Don haka wannan shine asalin layya, kuma sunna ce mai ƙarfi. Don haka malamai sun yi maganganu, shin layya wajibi ce ko kuma sunna ce mai ƙarfi? Akwai malaman da sun ka tafi da cewa wajibi ne, duk da ba shine zance mafi inganci ba, domin an samu asar tabbatacce Sayyidina Umar da sauran malamai da sauran sahabbai masu hali masu wadata suna ƙin yin layya kuma alhalin suna da wadata. Ina fatar mun fahimta. Don haka sunna ce mai ƙarfi, Allah ka ba mu ikon yi. Don haka hukuncin layya sunna ce mai ƙarfi. Don haka menene hikimar yin layya? Domin raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikima ta gaba kuma shine wadata talakawa da nama da sanya farin ciki a cikin rayukansu. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyama, min kurabi yawmil qiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kuranye ma dan uwansa musulmi damuwa da baƙin ciki a nan rayuwar duniya, shi kuma Allah zai kuranye mishi damuwa da baƙin ciki a ranar tashin alkiyama. Allah ka ba mu ikon yi. Duk wanda ka taimaka ma, ka tallafa ma, don Allah ka sanya farin ciki cikin zuciyarsa ko baka sanya ba? Ka sanya farin ciki. Don haka daga cikin hikimar da yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi layya kenan, domin a sanya me? A sanya farin ciki a cikin zukatan talakawa, a 'yan musu nama kuma a sanya musu farin ciki. Kamar yadda nake karantawa, akwai wani ya so rago, ban san ingancin labarin ba, amma akwai abin da mai amfani a ciki. Ya so rago, to ni dai ina mamakin mutum ya so rago yanzu ya kucce mai, ko ba haka ba ne? To da ya so ragon sai ya kubce, ragon kuma yana kubcewa bai tsaya ko ina ba sai ya faɗa wani gida, ɗaya daga cikin gidan marayu. Yana faɗawa sai uwar ta hito ta ce a ita tana zaune tana tunani ya za a yi masu samu gumi, sai ga rago ya faɗo. Shi kuma mai ragon ya biyo ya sheko ya zo bakin garka, yana son a yi mi a kamo mai rago shi koma gida. Kawai sai uwar ta zo tana farin ciki, tana tsananin farin ciki, alhaji ashe kai na, Allah ya saka ma da alkhairi, mun ga rago mun gode. Ya ce to babu laihi, Allah ya sa da alkhairi, ai babu komi. Wallahi sai ya juya kawai ya bawa, ya ba Allah. Yana bisa hanya ya ce Allah ka gani kai ka kai shi gidan nan. To bayan kwana biyu an dan rora an samu, yana to yanzu bare ya dan samu dai ko dai ƙarami wanda bai kai wancan ba. Ya fito bisa hanya sai ga mota cike da raguna, sai ya tsaya, sai aka tsaye suwa da shi. Ya ce to Allah rago ya kaso, aka ce zaɓi guda, sai ya zaɓi mai kyau. Ya ce nawa? Sai mai shi ya ce na baka fi sabilillah. Ya ce ah, me ya faru ne? Ya ce wallahi ni ko dalili alkawali ne wa Allah, idan Allah ya yawaita min su suka wuce adadin da nake so, ni samu haihuwar dabbobin da yawa suka yawaita, na yi alkawali duk wanda ya taya na farko ni kuma na yi alkawalin zan bashi fi sabilillah. In tansurullaha yansurkum, Allah ka ba mu ikon taimakonka. Don haka yana da kyau mu taimaka ma juna. Sanya farin ciki a cikin rayukan masu imani abu ne da ke sa ɗan adam ya samu. Wallahi duk lokacin da ka ɗauka ka bayar, kai kanka sai ka fi jin daɗi a lokacin da ka bayar. Allah ka ba mu ikon yi. Abu na gaba, yaushe ake yin layya? Kwana 4 ne. Ranar layya 10 ga wata, ko kuma sauran ayyamu tashriqi 11, 12 zuwa 13. Idan Allah bai baka ba, ba a yi albashi ba, ko ya taho an samu matsala banki, ATM ya yi expire kaza da sauransu, sai baka samu ba ranar da ake yin layya, to sai ka bari gobe sai ka yanka. Ina fatar mun fahimta. Ana yankan ne da zarar rana, da zarar liman ya sauko daga sallar me, sallar idi zuwa faduwar rana, duk lokaci ne na me, na wannan yankan. Allah ka ba mu ikon yi. Don haka me ake yankawa? Ana yanka dabbobin ni'ima. Dabbobin me? Dabbobin ni'ima. Sannan ana yanka mai lafiya, kuma ana yanka mai kice, mai mai, kuma mai ƙiba. Don haka ba a yanka mai ido guda, ba a yanka gurguwa, ba a yanka ramammiya, kuma ba a yanka marar lafiya. Don haka sai ka auna da sauran masu illoli. Ina fatar mun fahimta. Don haka kakkace ka samu wata gade ta nan dai ko. Don haka Ana yankawa. Wa'anne dabbobi ne? Na farko akwai raƙumi wanda ya shekara 4 ya shiga ta 5, haka raƙuma ita ma haka. Sannan sa da saniya shekara 1 zuwa ta 2, ya ƙare shekara 1, ya cika shekara ta 1, ya shiga ta nawa? Shekara ta 2. Shi kuma rago da tunkiya wata 6 zuwa mi? Zuwa sama. Wata 6 zuwa sama. Shi kuma akuya da bunsuru shekara 1. Ina fatar mun fahimta. Duk wanda ka samu, Allah ka wadata mu. Don haka kuma ya halatta a yi tarayya. Za ku iya tarayya, ku zama ku bakwai, sai ku sai maraƙi ko saniya ko sa, sai ku yanka da niyyar duk lada ta kai ku za ku samu, amma ba a sayan rago a yi tarayya da shi. Ina fatar mun fahimta ko? Duk za a yi. Sannan me hukuncin mutum zai iya cin bashi ya yi layya? La yukallifu Allahu nafsan. Idan baka da hali to ba dole ba ne, amma idan kana da halin da za ka iya biya ba tare da ka sha wahala ba, to babu laifi sai ka ci ka biya. Amma dai mafi a'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To matsala ta gaba, idan suna ya haɗu ranar da za a sallah kuma ranar nan an kai mahaihuwa, ranar nan za a suna, kuma rago guda gare ka, to wani za a yi? Suna za a yi ko layya za a yi? Wani za a yi? Ku ba mu ansa. Suna za a yi ko layya? Wani ya fi ƙarfi? To in ka koma inda hajiya ta ce wallahi ita bata yadda ba, ɗanta shege na hala, ya za a yi? Ko ba haka ba? Don haka malamai suka ce ka yi suna saboda ka sai ma yaron me, ka sai mai daraja, ka sai mai mutunci, kuma ka zauna lahiya da uwa ta yi. Ina fatar mun fahimta ko? Allah ka gafarta muna. Abu na gaba, ana iya haɗa dabba da sauran family domin a samu lada? Eh, babu laifi, ana iya yi. Kai duniya ma ba taɓa ganin wanda ya kai daraja irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai duk da wanda ya kasa yin layya, manzon Allah ya mai layya sallallahu. Kai, Allah ka ƙara muna ƙaunarsa. Don haka abu na gaba shine, ka sau rago sai ya ɓace, me hukuncinka? Ka ƙaddarta ɗaya kayi layya, Allah shi baka lada. Ina fatar mun fahimta. Allah ka tsare da ɓacewar rago. Abu na gaba shine, zaka iya yankawa da kanka ko ka wakilta, wannan babu laifi. In ka yanka da kanka yayi, in matarka ta yanka yayi, in kai ka yanka, abin da ɗaya aka so kawai ambaci sunan wa? Ambaci sunan Allah. Shin abu na gaba, shin dole sai mai aure ke yin layya? Ina gwaurayen nan masu marasa hulunoni da waya ta 80,000 amma ba a iya layya? To a ji tsoron Allah a yi layya. Layya ba sai mai aure ba ne, duk wanda adda hali yana da wadata zai yi layya, to wajibi ne ya yi layya. Allah ka ƙara hore muna. Abu na gaba shine, ba a biyan barunje da nama ko fata. Idan barunje ya zo ya ma aiki, sai dai ka biya shi da kuɗi, sai in sadaka za a rabawa sai a bashi sadaka, amma ba a biyan jingate da ɗaya daga cikin naman layya ko fata. Abu na gaba, lokaci yayi kuma malam zai zo ya gabatar da ta'aliki. Abinda na rage kuma in Allah ya so malam zai magana tarbiyyar yara a lokacin bukukuwan sallah, domin ana samun matsaloli da yawa ko. Sannan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tun daga mataki na ƙasa suna neman tallafin fatun layya domin ci gaba da ayyukan alkhairi. Da wayannan fatun layya da su aka gina sakatariya ta ƙungiyar Izala a Kaduna, a Abuja, da su ne aka gina masaukin baki, da su ne aka gina ake tallafa ma Manara TV da Manara Radio da Sunna TV. Da wayannan fatun layya ne ake amfani ana taimaka ma marasa hannuwa, guragu, da ana sa musu hannun roba da kafafin roba, ko ba haka ba? Kuma da wayannan tallafi ne ake so a ci gaba da gina jami'a ta musulunci, Aslam Global University, domin ya zamana an gina wannan jami'a ne ya zamana yaro zai je ya karanto duniya kuma tare da imani, sai dai ya karu ba tare da ya ragu ba. Babu haramun, ana kiyayewa, mata daban, maza daban. Yaro ya je ya samo ya zama medical doctor kuma ga imani, ga ɗagaggen wando, ga sunna sak. Ina fatar mun fahimta. To wannan ana kira ga 'yan uwa baki ɗaya mu taimaka da wa'annan fatun na layya domin a ci gaba da aikin wannan alkhairi. Allah ya ƙara mu wannan ƙungiya albarka, Allah ya ƙara darajanta ta, ya bata kariya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya taimaki addini da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, inda na yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon haɗuwa da taruwa a wannan wuri da muka saba halartowa, kuma alhamdulillah shugabannin wurin suna ba mu goyon baya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah shi biya su da aljanna. Da sauran dukkan da 'yan kwamiti, tun daga masu shugaban kwamiti da kuma shi mai gida SSG da shugaban kwamiti abin nan Kadi Muhammad Sambo da sauran dukkan bayan Allah, tsohon SSG, to da sauran bayan Allah duka, Allah ya saka kowa da alheri, da liman da kuma Malam Abubakar Marafas Lami da shi ma ya halarce mu, da sauran dukkan bayan Allah duka wa'anda suka ba mu haɗin kai da gudunmuwa da saurari ta kowace irin huska, Allah ya biya kowa da aljanna. Malam da ya gabatar da mana wannan karatu, Ubangiji Allah ya biya da aljanna, Allah shi mai sakayya da masauki aljanna, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Wannan ina kira ga 'yan uwana matasa, irin wannan muka buƙata a yau. Matashi alhamdulillahi ya zauna shi muna karatu tsaftatacce, wanda kowane mu ya natsu kuma ya fahimci cewa an yi karantun na da ilimi, ba yaya yana ba, ba kuma tsawon tsufa ɗaya an gwada ba. Wannan yaran matasa, ku ta hatse ku yi karatu, kuma ku ba mu goyon baya ga waɗannan ayyuka da muke yi na yawo shiya shiya muna karanta da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu rayuwa albarka, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Mallam ya taɓa mana abubuwa da dama, daga cikin su ya mana magana akan faɗin aljanna wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tanada ma bayinsa. Yan uwa, dukkan haɗi tashi da muke yi baɗa aljanna da aka komai ka samu duniya ka rasa aljanna, ka yi hasara. Mala ya gaya mana cewa ita aljanna faɗin ta samai da ƙasai, kuma bisa ga misali don hankali ɗan adam ya kama. Hadisi ma'aiki kuma ya tabbata mana cewa kamar da malam ya ambata, talakan aljanna adda duniya su 10. Senior quarters shi ba a san iyaka gidan shi ba. Hadisi ya zo, Jibrilu yana son ya ga yawan aljanna. Jibrilu ba wani ɗan tsuntsu ɗan kaɗan ba, wanda duniyar ma an ya zo da kamatai da siffa ta Jibrilu zai ta zama mai kukunci. Amma Jibrilu ya ce yana son ya ga yawan aljanna. Allah yake cewa aljanna za ka san gani ce bismillah. Ya ba Jibrilu ta ma, Jibrilu ya tashi ya yi tahiyya, ya yi tahiyya, zango ya tsaya, ya sake tahi zango na biyu ya tsaya, zango na uku ya tsaya. Sai ya ga wata mata, sai ce Jibrilu na kai? Ya ce duniya na alahara abin aljanna zo in zagaya an ga yawanta. Ta ce aljanna ce da na ka taso. Ya gaya mata inda taso, ta ce daga inda ka taso har daga cikin gida na haki baka ta ga har yanzu. Zango uku yayi, amma har yanzu bai ta cikin gidanta ba ta kwana. Don haka misalin aljanna bai ma musultuwa, dan adam ɗaya sai dai ba da. To irin wanga gida da wanga ni'ima in mutum ya rasa ta yayi hasara. Allah ka ba mu aljanna. Na biyu kuma mala ya mana magana akan mai zikiri. Wannan zikiri da mala ya ambata mana, gaskiya lamari muna da sakaci a kai ne. Mutane har dai mu masu da'awar sunna muna sakaci ga harkar abin nan zikiri. Mun ɗauki zikiri kamar wani abu na wanda ar su waɗancan ɗai masu tumami. Shi zikiri mutane sun kasu kashi uku garai. Akwai gullat waɗanda suka wuce wuri ga zikirin, akwai kuma abin nan 'yan ƙasa a gwiwa waɗanda kuma waɗanda 'yan ƙasa a gwiwa su kuma sun yi wasa da zikiri ɗin. To akwai kuma waɗanda mutawassitun, matsakaita. To shi wannan zikiri na zama matsakaita, idan ka ce ka bar zikiri ga baki ɗaya ka yi hasara. Ba wani aiki da ka yi da aikin bawa a sikeli kamar ambaton Allah, zikirin Allah. To wannan zikirin da tun daga na bayan salloli da wanda adad da wanda ba da adadi, sai ga wani ma ana gama sallah wanga ma na subhanallahi subhanallahi ya zama shi kaya 33 ɗin ga ya ishe shi, astaghfirullah uku da zashi ya ishe shi, balle ya tsaya shi a gabaki ɗaya zikiri ya watsi da shi. Ka sani duk wanda ya watsi da zikiri to ya yi watsi da kaso mai yawa, kuma ya bar sunan manzon Allah mai ɗimbin yawa. Anwa'ul azkar suna da malamai sun kawo su, sun yi littattafai akan waɗannan. Wajibi na kowane mu ya koma ma menene zikirin da ya inganta ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe shi, ka bar ma 'yan bid'a nasu na tuman maye da kuma wanda aka ambaton sunan Allah ka tsatse. A'a, ka yi wanda ya inganta ga manzon Allah, shine zikiri ingantacce kuma shine adda kaso. Don hakan ga ya kamata 'yan uwa ahlus sunna Mu san cewa zikiri kayanmu ne, kayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ka tsaya ga wanda kuma annabin ya karantar. Allah ta'ala ya sa mu gane. Na uku, malam kuma ya mana magana akan ciyarwa. Kamar yadda malam ya ambata, da yau muna faɗuwa ga harkar ciyarwa, ba mu saba da iktisabi na ciyarwa ba. Za ka ga mutum ko da zai ciyarwa, kai ne ka kula. Zai iya ka ga gidan wani an hida abinci kamar hauka, an yi nau'in abinci wajen 10 ko 10, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, a kwasakwata nan, a sassakwata nan, a sassakwata nan, a bar saura sai dai lalace. Ga maƙauta, ga talakawa suna buƙata, su ba su ci ba. Haƙƙi na gare ka, Allah ya zaɓe ka a unguwa ko a shiya ko a gari, ya ɗaga ka akan saura. Wannan damar da Allah ya baka, ya jarabe ka na yana buƙatar waɗansu amfana da kaya, kai ku ka amfana da wannan duke da Allah ya baka, ka sai aljanna. Wanda Allah ya ba mai kuɗi, Allah ya ba mai kuɗin shiga aljanna. Wai wani ya ce sulɓi gare, to duk sulɓin nashi ai ƙoƙari a tsare shi. Mu Najeriya muna da rauni ga ciyarwa. Yanzu duk wanda ke zuwa Saudiya ko umra ko haji, ba gwamnati ba, masu kuɗi na ka ci ko mota bus, irin babban motar nan katanya, cike dankare da abinci. Yau ko kuda ka ciko da abinci, ai kuwa ka kashe kuɗi da yawa. Amma bus za a ci kowa da abinci kuma mai kyau, da tsokar nama a kowane kwano, abin nan ta kai da kuka ce mishi ko da tsokar nama da ko kafar kaza da shinkafa ko kwai, sannan kuma da minerals da ruwa. A kama biyar kowa a yi layi sai an rabe shi, kuma gobe zai yi haka nan, jibi zai haka nan. Me ya ka faɗa shiya aljanna? Kai ma me yasa baka wannan? Yadda ka je Saudiya haka ana wannan, in ka dawo shiya ku ko a garin ku ko a yankin ku, ka yi gwargwadon ƙarfinka. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka ciyarwa babban aiki na mai yawa, amma mutanen mu kullum abin suka ɗauka, in ka ce za ka yi fi sabilillah, to kawa kanka. Za ka ga in umra ta yi ana yaso son zuwa umra, wai umra, wai haji, umra a cikin abin nan Ramadana kamar haji na. Umra tana da lada, alhamdulillahi, amma ka sani ciyarwar da za ka yi cikin Ramadana ya umra ka yawa. Mai littafin Tartibul Aulawiyat, Dr. Yusuf Kardawi, ya kawo ina misalai da yawa waɗanda mutane ke sakaci, suna barin abin da ya yi sai su yi abin da ya yi. Domin in ka te umra kan kaɗai ka amfana, za ka kashe kusan miliyan 1 da wani abu a yanzu umra ko? Amma miliyan ɗin nan ɗaya ba wanda ya amfana da ita. Amma da za ka raba miliyan 1 a unguwarku ko a garinku, mutum nawa zai amfana da ita? Da dubban al'umma za su amfana da ita. Sannan baka san iyaka addu'ar da za su yi ma bayan buga Allah. Shi Allah ya ji daɗi akan kayi, sannan kuma al'umma su yi maka addu'a ta alheri da ta duniya da ta lahira. Don haka ciyarwa ba ƙaramin aiki ba ne. Haka zuwa haji ba Allah ya aza maka ba na farilla. In dai ka ɗauke na farilla, wayannan kuɗi da kuka kashewa dubu miliyan 3 mutum ya ta aikin haji, irin yanzu ka zube su ga talakawa 50,000 50,000, ka ce ka ba kowa kuɗin rago 50,000 50,000, lissafa miliyan 3, mutum nawa za ka ba? Suna da yawa. To irin wayannan abubuwa su ya kamata kullum bayi su kula da shiya, su yi ƙoƙari su yi rigan gato ga waɗannan ayyuka da waɗanda Allah ya ba dama. Kuma da yawa in muna ambata ciyarwa ko ana wa'azi akan ciyarwa, sai ka fara dibin su alhaji wani da irin su wani da irin su wani, da kai ake, kai ma da baka da kai ake. Kowa yana da nashi zarafi in kwano.